Fasaha.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Sirrinsu, sirrinsu, ah, Sirrinsu Media.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu
Media don samun ingantattun labarai.
Sirrinsu Media TV.
Sirrinsu Media.
Ku kasance tare da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media. Thank you.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media. Sirrinsu Media. Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media.
Domin kallon nishaɗi ido da ido.
Sirrinsu, sirrinsu, ha, Sirrinsu Media.
Sunana Ashiru Shu'aibu Sauna Kawaji.
Ashir, gashi mun shiga rana ta biyar ga a cikin wannan halin zaman gida, shin ya kuke ji?
Gaskiya abun ba daɗi, wallahi abun ba daɗi, dan mu kanmu nan gajiya muka idan ni tun ranar ban fito titin nan ba ma sai yanzu. Gani gajiya ne wallahi.
Ba ka gani ka karya doka?
To doka dai, mu dai mutanen nan ma dai ya kamata iya satin nan, ko ba haka ba ne? Saboda mutane suna cikin wani yanayi, dan saboda gaskiya in ba iya satin nan ba kuma matsala ma za a samu. Ba ga da titin yau gobe da kwana 2 ma ba kowa, amma yanzu gashi mu mun gaji ma mun fara fitowa. Kuma kaga mu yanzu ko sana'o'in mu ne suka zo, dole ne mu fara, saboda in muka ce za mu biyo wayannan mutanen ba labari za mu kai ba.
Gashi ana ƙara ci gaba da samun su wayannan jama'ar, shin wanda suka kamu da wannan cutar, so ya kake gani zaman gidan, tunda gwamnati ta ce za ta iya ba ma ta san lokacin da za a dawo ba?
A kamata ya dai a ce gwamnati ta yi wani tsari, ta duba ta ga me ya kamata a ce an yi, tunda mu yawanci za a ga abubuwan da suke faɗa mu ba haka ba ne. Gashi mu muna taruwa, dan sai ka shiga unguwa ga sama da mutum 30 a waje ɗaya, amma kuma in Allah ya ba mu da wani wannan gwamnati dai abin da ya kamata ta yi, ya kamata a ce ta yi tsari. Amma a ce an killace mutum a gida ba a bashi ba, bai fito ya nema ba, to akwai matsala. Saboda kaga wallahi kwana biyun nan, wallahi kajin da aka nan kama mana unguwan nan ma abun yayi yawa. Mu yanzu barayin ma mun daina bin su, wallahi mun daina bin su, za mu karɓe kayan ne kawai mu ce kai gaba.
Kana nufin an fara muku 'yan sace-sace?
Wallahi tallahi an fara mana sace-sacen kaji wallahi. Dan yanzu kaza da ta gifta, in dai ta gifta ta je ta dawo, to wallahi ba taka bace.
A ƙarshe wanda kira za ka yi ga gwamnati?
Eh, gwamnati ya kamata ta duba wannan lamarin, alƙawarin nan ta ɗauka mana na sati ɗaya, ya kamata a ce an haƙura an duba, sai a tsaya a yi tsari. Ya kamata a duba a yi tsari, amma a ce sati biyun nan fa ba zai yiwu ba wajen mutane gaskiya, saboda wasu in sun bi wasu ba za su bi ba.
Adamu wai Adamu.
Adamu, ga ka a cikin wannan hali da aka tsinci kai, kuma mun ganka ka fito waje, shin ko akwai wani?
Gaskiya abin da ya sa na fito waje, gani ne zaman gidan ya ishe ni. In ka zauna ma ba abin da zai same ka, kawai sai dai kai ta shan wahala. In ka fito bakin titin ma ba abin da za ka samu sai dai wahala. Gashi nan rayuwar ta duniya sai dai addu'a kawai. Da dai shugabanni za su yadda sai su buɗe mana, ko saboda wannan wata mai alfarma da za mu shiga, su ɗan buɗa mana jama'a su fito su ɗan samu abin da za su ciyar da iyalansu.
To gashi an ce ba ma a san ranar da za a dawo ba, dokan ma ba a san ranar da za ta daina aiki ba.
To mu dai alfarmar da muke roƙa a wajensu, tunda sun riga sun fi ƙarfin mu, babu yanda za mu yi da su, kawai a taimaka a buɗe mana saboda wannan wata mai alfarma. Da a ce an samu ragowar wannan abubuwan da suke faruwa akan zaman gidan da aka yi, to da sai a ce wannan zaman ya yi amfani. To amma har yanzu dai ba a ce an samu wata dama da aka samu dakulewar wani abu ba.
To ya batun abinci kuma?
Abinci gaskiya babu, ka fito bakin titin ma babu abincin da zaka ci. A yau ɗin nan da kake gani, gida ne da ni, ina da iyali, amma har yanzu tun jiya rabona da abinci ban karya ba.
A ƙarshe wanda irin kira za ka yi ga su gwamnati da
Wannan ƙarshen kirar da zan yi ga gwamnati, don Allah a taimaka a buɗe wa al'umma annabi su fito su nemi abin da za su ciyar da iyalansu.
Da farko dai sunana Malam Kabiru, yawwa, Sauna Kawaji.
Malam, gashi an tsinci kai a halin zaman gida, ya kuke ji a wannan lokaci?
Eh, magana ta gaskiya, abin da muke ji ba ma jin daɗin sa, domin gaskiya muna zaune haka babu ci babu sha, gidanmu ma dai sai a hankali. Yawa iyalanmu ya ka fito ka nema zaka je ka ci da iyalinka. To amma kuma sakamakon rufe garin nan yanzu babu wani muwalati, babu wani bayani.
Yawa, saboda
An shiga kwanaki na 5, kana nufin kun gama cin abincin da kuka tanada?
Ai abincin da muka tanada ma tun a kwana 3 ma ya riga ya gama karewa. Tun a kwana 3 ma ya riga ya gama karewa. Yanzu dai muna buƙatar gwamnati dai ta taimaka dai ta saka mana garin nan, kowa riƙa wacewa ringa walwalarsa.
Ba ka ganin hakan da aka yi an yi ne don a killace jama'a?
Eh, an yi da a killace jama'a kuma, amma kuma ai killace kuma ai ta riga ta zama gaba ɗaya ta zama ta yi ga cutarwa. Yawwa, saboda haka mu dai buƙatar da muke a taimaka a daure, gwamnati ta taimaka ta daure ta sakan mana gari, kowa ya fita ya nemi abincinsa.
To gashi mun ga ka fito kuma bayan gwamnati ta ce a fito, me ya fito da
To ai gajiya muka yi da zaman gidan ne, yunwa ce ta fito da mu. Gajiya muka yi da zaman gidan ne, yunwa ce ta fito da mu, shi yasa muka fito muka zo, yawwa.
To ya batun barazana kuma daga jami'an tsaro?
Eh, barazana daga jami'an tsaro wannan su kansu in sun zo su ma ƙyale mu suke, daga mana kafa suke, domin sun san cewar mun riga mun wahala ce ta fito da mu, mun riga mun gama zaunuwa ne, shine dalili.
Sunana Fatima.
To Fatima, a matsayin ki na mace, daman ko an san ku da zaman gida, ya kike ji a wannan lokacin da aka ce kowa ya dawo gida?
Wallahi ga baki ɗaya a takura muke, mu ma kanmu mazaje gashi nan kowanne an riga an da su gida, an zo an ajiye su a komai ba.
Ya batun kuma abinci?
Ayo, magana abinci ai ya riga ya ƙare. Komai da komai ya riga ya ƙare, ba kuɗi ba ya me za a ji ga yara.
Tallafin da gwamnati ta ce za ta bayar bai ƙaraso gurin?
Gaskiya bai ƙaraso ba, ko da fiya wata.
Kuma gashi mun ganki a waje, shin ke ma ga cikin karya doka kenan, ba kya a tsoron jami'an tsaro?
To jami'an tsaro su ma sun riga sun gajiya za su yi da mu, mu ma dole mu fito mu je mu yi abin da za mu yi mu koma gida.
A ƙarshe wanda kira za ki ga ita kanta gwamnati?
Gaskiya ya kamata ta ɗan duba dai, ga azumi ya riga ya taho. Ya kamata ta duba dai a saki gari dai a san abin da za a riga a yi.
Kuma gashi gwamnati jiya ta ba da sanarwar cewa ma babu ma ranar da za a janye wannan dokar, ya kike?
To ni dai abin da ta yi dai ai ko ba haka ba, mu dai yanzu me za mu ci a cikin wannan rayuwa? Duk abin da ta daga idan ta yi mai kyau, mu ma dai muna son magari a saka mana gari ne dai gaskiya. Ga yara ga ɗawainiya, ko ba haka ba?
Sunana Muhammadu Musbahu, wanda ake man lakabi da Kulu 'Yan Kaba.
Me za ka iya cewa a wannan halin zaman gida da ake?
Eh to, a wannan halin zaman gida da ake ciki, tsakani da Allah abin da yake gwamnati abin da ta yi daidai ne, to amma kuma problem ɗin wanda ba a tanadan mana abubuwan da ike za mu zauna a gidan mu ji daɗin zaman gidan ba. Ga ba kuɗi, ba abinci, kayan abinci na masarufi ya yi tsada, ga kuma azumi yana tunkaro mu. Da me za mu ji? Da tanadin azumi za mu ji ko kuwa da wannan masifa da ta afkan mana?
Gwamnati ta bayyana cewa kowa ya zauna a gida, kuma shin gashi mun ganka ka fito, me ya fito da kai?
Eh, gaskiya dole in fito waje sakamakon tsakanina da Allah da ya halicce ni, ko a yanzu haka garin tuwo kwano ɗaya ne a ɗakina, a ɗakin matata. Kaga kuwa dole in fito waje, ko maula ko aiki ko kwasan kwata, duk abin da ya samu zan yi domin samu na cefane, in samu na ƙarin kayan abinci.
Ai na ga guraren kusan duk a rufe, ba gurin da za ka yi aiki ba ma ka samu kuɗin. Ya ake samu?
Eh, ya danganta, wani yana zaune a gidansa ko kuma a haka yana zaune yana yawo yana neman wanda zai mar aiki, saboda sakamakon shi bai iya aikin ba. Ni sana'ata kafinta, amma ba iya kafinta kaɗai na tsaya ba.
To ba ka fuskanta wata barazana daga su jami'an tsaro?
Eh, gaskiya ne ina fuskanta, sakamakon yanzu da na shiga kasuwar 'Yan Kaba ma su suka koro mu, suka koro jama'a, suka ce ba za a ci kasuwa ba, a yi haƙuri a yi ga wannan tsaikon abin da zai yi kuma abin da Allah zai mana.
Baba, sunanka?
Ali. Ali Amadu.
To baba, ya aka tsinci kai a cikin wannan hali?
Wannan hali mun shiga hali haula'i. Saboda an ce mu zauna, kuma ga ba mu da komai a ciki. Yanzu ni ina ban daidai rabin kwano ban bari a gidana ba. Kuma tun safe ko abinci ban karya ba.
Shin ba kai tanadi ba ne lokacin da gwamnati ta ce
Tanadi ba hai kana da shi za ka yi tanadi ba? Ai tanadi ba ka da shi? Eh?
Yanzu kana nufin tallafin da aka ce za a bayar bai zo?
Sai ka fita to ba za ka samu. Eh?
Tallafin da gwamnati ta ce za ta bayar bai zo gurin ku ba?
Bai zo ba. Ba wanda ya ba mu. Kwata kwata ba wanda ya ba mu. Ni dai ina roƙo gwamnati kamar wanda aka yi rabon gidan sauro, to a biya yi talakawa haka. Amma in dai aka ce za a bayar wa su ba mu, to ba za a samu ba. Tsakanin da Allah ba wanda zai ba mu.
To a ƙarshe wanda kiran za ka yi?
Ni kiran da zai yi, gwamnati ta sassauta mana. Dan Allah, dan Allah ta sassauta mana.
To muna godiya.
Yawwa, ta sassauta mana dan Allah. Eh, abin da na kiran gwamnati kenan, ta sassauta mana wannan doka, a sassauta mana. Ba da yanda zai yi. Bai ajiye bai abin nan ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Ado Mai Walda Sauna. Wato gaskiya wannan Cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato abubuwan da suka faru, haƙiƙa wannan mun tabbatar da cewa ibtila'i ne ya sauka min inda lashi. To amma kan haƙiƙa abubuwan fa mutane na cikin wani yanayi, suna cikin yanayi na ha'ula'in rayuwa. Ya kyautu haƙiƙa kamar yadda gwamnati take magana cewa za ta yi wa mutane wani tallafi, to a duba a ga yanayin da jama'a suke ciki. Wannan tallafi ya kyauta a ce a gaggauta yinsa. Magana ta gaskiya, muna yi ne abin magana ta gaskiya ko ba don kaina ba, don al'umma, saboda ni ta kaina mai sauƙi-sauƙi ce, tunda duk inda zan waiwaya zan ga akwai waɗanda na fi da yawa. To ya kyauci irin wannan magana ta gaskiya a tallafa jama'a.
To ya kuke ji da batun tallafi, musamman ma irin maƙota, shin akwai masu hali wanda suke ba da irin tallafi?
Gaskiya da wuya, magana ta gaskiya ba a rasa na Allah, akwai su haƙiƙa. To amma gaskiya magana ta gaskiya, in dambu ya yawa fa aka ce baya jin mai.
To gashi a matsayinka na wata shugaba ma, shin kai wanda irin hoɓɓasa kake don ganin cewa ka ba mutane?
Ni bakin gwargwado, ni dai gaskiya kan saboda Allah, ni iya wanda zan iya ga waɗanda suka shafi na jikina su na ɗan wa wannan iya abin da zan iya. Shi ma ba wai na wadata su ne ba, ɗan tallafi ne dai haka, bai wuce kwano ɗaya, biyu, uku da sauransu dai, abin da ya sawwaka.
A ƙarshe wanda kira za ka yi ga ita su mahukunta?
Mahukunta kan haƙiƙa magana ta gaskiya a sautaka, a sauƙaƙa, a tallafa, a tallafa. Gaskiya mutane na cikin wani yanayi na ha'ula'in rayuwa.
Muna
To madalla, alhamdulillah, Allah ya rufa asiri.
Abubakar Muhammad.
To ga kan matashi, ga kuma irin halin da aka tsinci kai na zaman gida, me za ka iya cewa?
Fi sabilillahi babu abin da za mu iya cewa ga wannan halin, saboda mu ma gaskiya mun shiga wani halin, wani irin rayuwa ne, saboda yanzu mun shiga kangi wanda dan abin da muka tara ma yanzu gabaki ɗaya ya riga ya kare mana. Kuma wannan abun babu abin da za mu iya cewa daga ciki, kawai sai dai mu ce shugabanni dan Allah dan Annabi su ji tsoron Allah su ringa kyautata mana fi sabilillahi.
To ya batun kuma abinci?
Gaskiya batun abinci a yanzu babu yanda za mu yi, kawai sai dai mu gode wa Allah ga abin da muke dan samu muna dan lallaba da shi. Amma batun abinci ba a faɗa mana wannan abin fiye da wata guda ba, bari har mu san tanadin da za mu yi. Kana fita kafin wannan lokacin ma ya zo, in ka fita ma ya kake dawowa, bare kuma a ce har wannan lokacin ya zo yanzu kai baka san halin da manyan mu ba su san halin da muke ciki ba. Ci da sha yana gagarin mu, kuma a hana mu fitowa titi fi sabilillahi. Ya kamata a ce ko dan kwanakai biyun nan ne a dan ringa bamu muna dan fitowa muna dan samun abin da za mu ci kafin mu koma gida.
To ga ka matashi, kai ma kuna fuskantar irin matsalar tsaron nan ta jami'an tsaro su biyo ku su dake ku kuma?
Gaskiya muna fuskantar wannan matsalolin, saboda ya kamata a ce su ji uzurin mu kafin su ce wai mu juya mu koma. Yayin titi za mu tsallaka, amma haka zalika suka ce mu dawo. Kuma fi sabilillahi wannan abin da ake mana ba a kyauta mana ba fi sabilillahi. Batun mai sallah da ake magana wai a daina hana jam'i a masallaci, bala'in da yake cikin rashin jam'in nan da ba a yi ba wallahi yafi bala'in da yake cikin wannan corona virus din. Abin mu waje da abin da yake damu mu fi sabilillahi, ba wai a ringa wai hana mu abin da wayan mu yake so. Muna da yanci fa a ƙasar nan mu ma fi sabilillahi.
Sunana Muhammad Sani.
Me za ka iya cewa game da wannan?
Gaskiya abin da zan iya cewa akan wannan abu, ya kamata gwamnati ta duba halin da talakawa suke ciki, duba da rayuwa in wani yana da shi wani bai kama ba shi da shi. Saboda me gaba ɗaya rayuwar nan an riga an takura, lokacin gari ma yana buɗe, wasu ba su da cin ranar ma sai sun fita sun nemo.
A matsayinka na matashi, wanda ƙalubale kake fuskanta a wannan zaman gida?
Ina fuskantar ƙalubale daban-daban sakamakon ni matashi ne, kuma lokaci ni ba wani ba ne ba, ni ma talaka ne, haka ƴan iyayena talaka ne. Ni ma sai na nema zan je in ba da a ci. To yanzu an rufe gari, ni ne mai neman bani da shi, wanda zan ba ba su da shi. Haka ko ni nake fuskantar ƙalubale sakamakon mai an rufe gari, in ko da titi ka zo ba za a tsaya a saurari abin da yake tafe da kai ba, za a sama duka ko a mai da kai a kora ka.
Masu kallon mu, bayan tattaunawar mu ga al'ummar Sauna da Dakata, inda muka ji irin halin da suke ciki na kunci da kuma wannan zama da ake yi na wannan cuta, gashi kuma mun shigo kasuwar 'Yan Kaba inda muka ga jama'a ɗaiɗaiku suna cin wannan kasuwar. So ko shin ya ake cin wannan kasuwa a wannan halin da ake na zaman gida? Ka biyo mu don ganin yadda tattaunawar mu za ta kasance ga su mahalarta wannan kasuwar, tare da ni Muhammad Lawal Rano.
Mu muna cikin wahala ba karama ba. Mutumin da zai ci abinci, ga yara, ga 'ya'ya, ga mata, ga gidan haya, sannan an ce ba za ka zo ka nema abincin da za ka ci, kai kuma ba baka akai ba, kai kuma ba a baka ba. In an baka nema abu ne mai sauƙi, Wanda yake an baka din, to ba a baka komai ba, an ma tafi ka mutu. An ce kun an neman lafiya, ai kaga lafiya babu ita.
To gashi baba, mun ga ka fito da abin hawa.
Abin hawa ba na ba ne, aro ne na tsallako nan.
To da shin da ka taho baka samu wata matsala ba daga gurin jami'an tsaro zuwa wannan kasuwa?
Ba su tare ni ba, a nan ne kusa ne ai.
Ok, shin kai me ka zo siya a cikin wannan?
Na zo siyan wannan tumatir, ta tumatir. Na zo da ₦50 zan siya, an ce na siya ₦200. To na kuɗin da zan siya, haka zan haƙura in koma.
A ƙarshe wanda kira za ka ga ita wannan mahukunta?
Mahukunta na wannan masa Wani muna roƙon gwamnati ta yi wa Allah, ta yi wa Annabi, ta janye wannan masifa da ta ɗora talaka.
Gwamnati.
Don ita ce ta ɗora talaka, ba gwamnati ba, Allah ne ɗora mana ba.
Muna godiya.
Eh, ita ce ɗora mana ba, ba Allah ne ɗora mana ba. To mutumin da ya ci abinci ba abincin, sai ka fito za ka samu abinci, kuma ba a baka ba, ba kuma taimaka maka ba. Ba ɗaya. An maka tafi da mutu, an ce ana maganin mutuwa, to ga mutuwa ana ta yi. Yanzu mutum, in mutum bai kai nesa kusa ba, yanzu mutanen da suke fasa kantinan mutane daga jiya zuwa wannan satin, billahi an kai an kuturta mutane da yawa, an fasa kantinonin mutane da yawa, tunda baka da cinyo, baka da hanyar za ka je ka nema, tila kai sata.
Sunanka?
Abubakar Ɗan Daura.
Baba, ya muka tsinci kai a cikin wannan hali?
Wannan abu mun bar wa Allah ikonsa, amma muna cikin la haula wala quwata. Duk da mu da yaran nan su a nan ba wanda ya karya wallahi, tun abincin jiya muke zaune. Wallahi tallahi mana.
Gashi mun ganka a cikin kasuwa kuma mun ga kamar ana yan hada-hada, ya abin yake?
Hada hada ta dole ce, wallahi ta dole ce, babu abincin yau babu na gobe. Kawai zaman wanda ganin Allah muke. Wallahi ni da ina ji kaga tun jiya da na ci abinci wallahi ba abin nan ci. Alƙur'an. Wallahi tallahi kawai cikin masifa muke ciki.
Ba a yi tanadin da aka ce gwamnati ta ce a yi ba kafin a rufe?
Mun dan kalata mun cinye. Ina gida zai zauna? Mun dan kalata mun cinye. Wallahi. Zaman nan ni dai yanzu tun ajiye wallahi ina ji ban ci ko gutsuran wani abin sa a baki ba. A zaune muke kawai mun zuba Allah iko da ikon Ubangiji.
Ba wani tallafi da ya zo daga gwamnati?
Wallahi babu, ko sisin kwabo ko kwandala, wallahi tallahi, ko ficika, wallahi yalla bai.
Ba wata ƙalubale da kuke fuskanta musamman masu ga jami'an tsaro wajen ganin cewa ba a ba da dama ana kasuwanci a wannan kasuwa ba?
To ba abin za mu ce musu, suna shigowa suna dan korar jama'a, su ma dai ba takura mana su kai ba, ba komi ba, tunda cikin masifar gaba ɗaya kowa ta yafe shi. Eh, amma abin ya kai tuƙa gaba ɗayan mu nan wallahi ka gama da mu da yaran nan wallahi tallahi yanzu in ka tambaye su ba wanne karya, ga su nan ƴaƴana ne gaba ɗayan wallahi tallahi.
A ƙarshe wanda kira za ka yi ga ita wannan?
To gwamnatin wannan dan baba abu ne na ikon Allah, ba abin da za mu ce musu, muna addu'a ga ikon Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki mafi alkhairi. In haka ce kuma makomar mu Allah sa mu tafi a sa'a. Mu addu'a da muke yi kenan kawai.
Na ga kamar da 200 a gurin ka, sadaka kake yi ko?
A ba ni akai in hau mahin tafi gida, ba ni akai ka ganta, ba ni in ɗana ya ce in hau mahin tafi gida, ka gani.
Sunana Saifullahi Bashir.
Saifullahi, ga ka a cikin kasuwa, shin me kake?
Ni na ɗan yin da ko wani abin haka, na ɗan neman abin da ɗan ci na maka ƴan uwana da ƙannena.
To ba kasuwa a rufe take ba kuma ka ce mun kana.
To a haka ake ɗan rage ta.
An buɗe kasuwan ne?
A'a, ba buɗe ta ba, haka dai ake ɗan shigowa mutane suna ɗan siya kaya, muna ɗan ɗaukan musu, muna neman abin da ɗan taimaka iyayenmu.
To ba kwa fuskantar wani ƙalubale a gurin jama'a?
Gaskiya ba ma fuskanta. Yan ma'aikatan wani zubin ma su ne suke shigowa su ɗan yi siye-siyen su ma su fita.
Ya kuke a wajen samun abincin da za ku ci, musamman ko na siyarwa, ko sai dai ku koma gida?
A'a, sai dai mu samu mu siya haka ɗan garin kwaki ne, ana ɗan buɗe shaguna haka yi mu ɗan siya, da kuma dai abin da ba a rasa ba irin su ɗan kabejin nan, sai mu kai gida a ɗan yi abinci da shi.
To wanne kira za ka yi ga musamman su gwamnati don ganin cewa ta sassauta muku kun dawo harkar kasuwanci?
Ni gaskiya abin da zan iya cewa, kamata gwamnati ta ɗan sassauta mana, saboda azumi za a shiga, ga za a shiga wani yanayi. Idan aka ce za a ci gaba da shiga tafiya cikin wannan dokar da aka sa mana, mutane da yawa za su shiga matsala gaskiya.
Suna na Abubakar.
Abubakar, ya muka tsinci kai a cikin wannan hali?
Eh to gaskiya wannan hali dai da ake ciki, al'umma da dama sun faɗa wani hali. Tunda da dama ana cikin wani hali kuma sun zo an kuma rubtawa. Ga dai yanayin garin nan yanda kuke gani, ana yawan mutuwa. Yau ma a makabartar layin mu an je an binne wani, kuma ba komai ya kashe shi ba, yunwa ce. Kuma wannan gwamnati gaskiya ya kamata ta yi adalci, inda dama Ta raba wa mutane ko gero ne kwano biyar biyar inda dama.
To amma ai na ganka a kasuwa, ka fito cin kasuwa.
Cin kasuwa me ka ganni ina siyarwa?
To amma a cikin kasuwa na ganka. Bayan kuma an ce gwamnati ta ce kowa
Eh, a cikin kasuwa ka gani, amma yawon ta zubar nake.
Amma ai gwamnati ta ce ku zauna a cikin gidajen.
Eh, ta ce mu zauna a cikin gidajen mu, hiko nan kuma namiji zai koma kamar mace ne. Ai dole sai an dan fito an ya iska.
To shin me kake a kasuwa da na ganka, ko ka zo siyayya ne?
Kawai yawo na dan tahoyi, na samu ma masu aiki aka dan bani doya yar guda biyu, na ce eh kaga wannan ai na kaiwa iyayena su ma su ji daɗi.
Gaskiya ne. To ya kuke da batun misali jami'an tsaro wajen fitowa?
Eh, akwai rige-rige fa.
Kamar ya kenan?
Eh, kana da gudu zaka iya zuwa kasuwan nan.
Kamar ya?
Eh, in baka da gudu gaskiya ba ka iya higowa ba, dan in suka tisa ka bulala ce fire service ɗin nan. Kai ma ka santa.
Fire service ana kamar yan kwana-kwana ce, kamar ya kenan fire service?
Ina da me zan kwatanta mama? Da mai bulala a nan da he bani in nuna ma yanda take.
Yanzu dai wani abu gaskiya sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sabida gaskiya lamarin ya kamata gwamnati ta diba haƙƙin jama'a da yake wuyanta, sabida a gaskiya talakawa wanda ba su da komai gaskiya sabida Allah suna cikin takura, sabida wani sai ya fito zai nemi abin da zai kai wa iyalinsa su ci na safe da na rana da na dare.
Gashi kuma mun ganka a cikin kasuwa, me ya kawo ka wannan kasuwa ta
Wannan kasuwa da aka zo ya zama dole, su iyali a gida sun ce ba mu abinci babu, za ka ba su babu ne, dole dai a murmatsa a buga nan a kwaramna nan a samu abin da za a ba su a ɗan daddo ne dai, ba dai an ƙoshi ba dai, a ɗan kakkare wasu abubuwan.
Wannan kasuwa tana ɗaya daga cikin kasuwar da gwamnati ta ce ta buɗe ne?
A'a, wannan dai kawai ra'ayin jama'a ne dai suka ɗan lallaɓa dai su ci albarkacin gwamnati da ci arziki kawai A laɓe-laɓe.
Sun karya doka.
A'a, ba a karya doka ba.
Matar da ba ta haihuwa. Ni maganin abin. Likitan ma'aurata ne ni. Daga birnin Faransa, la Corseller zai an gaza kwamsa se pale berju per boisibu c'est ça.
Sannu likita.
Yawwa.
Dama dai ina da matsala ne.
Menene matsalar ki? Faɗe faɗe in ji ta miki maganin ta yanzu. Ah, likitan ma'aurata.
Salamu alaikum. Baba. Salamu alaikum baba. Baba. Ha, to ko dai fita ta yi.
To jarabbiya. Lafiya? Kike mun irin wannan? Ina kina buga mun ƙofa. Kamar wanda za ki koma daga ki sha nono?
Jarababbiya kuma baba. Na shigo gida ba kuwa, na yi magana ba amsa ba, shine na ce bari na gani ko lafiya.
Lafiya kalau, kaya nake canzawa.
Amma kuma babu dan kina canza kaya sai ki garke ma ƙofa haka.
Ba zan garke ma ƙofa ba. Kuma yanzu na abu da na bar ƙofa ai tsirara za ki tattali ko.
Fulani.
Na?
Ce yau akwai bikin shan nono kenan.
Sosai ma kuwa.
Allah.
Kwarai da gaske, ba dai nono ba ne, ka samu nono gidan shi ka zo.
Ka shiru ka jama'a su ji.
Kai kai, Allah Allah, saurara da Allah.
To, dan gidan yar iya.
Ke me yana ki da wannan ajawuna?
Kai ne likitan ma'aurata? Ni ne. To, ka san wani abu? Ni na fito dama a ƙyale ni da shi. Wata rana zan je in kai wa wani ya yi shuka nan mu samu wannan rututu. Shuka ta fito rututu.
Wallahi in kin isa shege ne.
A kai dago zai.
Ana Allah hana nuna miki hankali.
Mu shiga.
Rashin hankali yana nuna miki.
Mu shiga ciki.
Wanda mu je ka auna ta.
Kaga makocina da yake ni wani ya yi noma ya filafce gidan ni fadin ya hau katanga ta sai na san ya hau. Haka ake rayuwa. Salamu alaikum uwar bacci. Dan gidan kasa. Dale ni kuma buta.
Na wannan bai wallahi. Rakiya. Rakiya, kira ina ne?
To isauri ke nan ni ne ke san
Sharp sharp ne.
Mai gida.
Ya da tsakar rana haka zaki zo ki faɗa wa ɗaki?
Dan ji kamar ba na jin daɗi ne kuma sai bacci ya ɗauke.
To kuma sai ki rufe ɗaki gaba ɗaya? Wannan keken nan nawa ne?
Au, na ma shiga zan kwanta sai na ji yaro yana sallama. Da na leko kuma sai na ga likitan ma'aurata. Sai ya ce wai a baka keken ya baka shi kyauta.
Wannan keken fa yadda kika san sabon Mercedes haka yake zuwa. San zuciya ciki na ne yanzu ko mutum aka ban kyauta aka san inda ake sai da shi ba sai na sayar ba.
Kasuwa ka kai shi ka siyar?
Ah, to me zan yi? Allah ya aure da mara kwabo.
Ya tafi da shi ciya ne kai ka kawo masa kyauta. Ka to haura katanga.
Eh, haka
Dire ta bayan gida.